Ya ɗan uwana masu girma waɗanda muke tare da su a cikin wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan rana mai albarka. Huɗubar mu tana magana ne akan jin tsoron Allah a duk cikin halin da muke ciki, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa cikin Alƙur'ani: "Inna akramakum indallahi atqakum." Wanda yake fiyayyen ku a gurin Allah shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun." Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, kuma ita rai ta duba mai ta gabatar don gobe, don goben ta idan ta shiga kabari. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, lalle Allah mai ba mu labari ne game da abubuwan da muka kasance muke aikatawa a cikin wannan gidan duniya. A wata ayan Allah madaukakin sarki ke cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha," ku ji tsoron Allah, "wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ku ji tsoron Allah, hakikanin jin tsoron Allah, kada ku yadda ku mutu face ku mutu kuna cikin addinin musulunci, ku mutu kuna musulmai, ku mutu Allah yana mai yarda da ku. A wata ayan Allah madaukakin sarki ke cewa: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Allah, ranar da za a ɗauke ka a fidda ka cikin gidanka a kai ka cikin kabari, daga kai sai aikin ka. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, sannan Allah zai sakan kama kowace rai da abin da ta kasance take aikatawa a duniya, wa hum la yuzlamun, Allah ba zai zalunce su da komai ba, Allah ba zai rage musu komai ba akan ayyukan da suka dinga aikatawa. A wata ayan Allah madaukakin sarki yake cewa: "Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci abinda Allah ya azurta ku da shi a doron ƙasa halalan, wanda yake na halal, tayyiban, mai daɗi, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yadda, kada ku kuskura ku bi matakalan shaytan, matakalan shaytan, khutuwati shaytan, riyace-riyace wanda shaitan zai zo maka ya ce maka misali kai kaza, daga kaza misali za ka samu kaza, ya maka mace saukanin gaba gida. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaitan a gare mu maƙiyi ne gare mu kuma mai bayyana ƙiyayyar shi misali daga gare mu. A wata ayar Allah madaukakin sarki cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafatan," ya ku da kuka yi imani da Allah, ku shiga cikin addinin musulunci gabaki ɗaya, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yadda ku bi hanyoyin shaytan ko kuma riyace-riyacen shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lallai shi shaytan maƙiyinku ne kuma mai bayyana ƙiyayya a gare ku. Kamar yadda ke cewa misali a wata aya: "Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yadda ku bi hanyoyin shaytan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i, lalle shi shaytan yana umurta da alfasha, wal munkari, da abun ki." Kama akhbarana ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ba mu labari, an abina Adam, game da babanmu annabi Adam alaihi salatu wassalam, fi qawlihi: fa waswasa ilayhi shaytan, shaytan ya zo ya dinga mai waswasi a cikin gidan aljanna. Qala ya Adam, yake ce mai ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shin ba zan nuna maka wata itaciya, wata bishiya a cikin gidan aljanna wacce in aka ci ta mulki yana dawwama ga mutum kuma wanda ba zai ƙare ba? Shine a ci gaban ayoyin a can cikin suratul Taha Allah yake cewa: "Wa dallahu ma bi gurur," shaytan sai ya je ya batar da su da rudi. Wannan rudi din shine cikin musu ya nuna musu wannan bishiya din idan suka ci za su kasance mala'iku kuma za su kasance cikin mulki wanda yake dawwame wanda ba zai kare ba. Ƙarƙashin wannan, ɗan uwa, Huɗubar mu, kamar yadda na faɗi, tana magana ne akan jin tsoron Allah da kuma akan, in aka ce jin tsoron Allah ya ƙunshi komai na rayuwar ɗan adam a matsayin shi misalin ɗan adam, akan rayuwarka misali a cikin gidanka, akan duk wani shugabanci misali wanda mutum zai iya nema, wanda zai iya kasance misali shugaba a kan shi, daga kai shugabancin gida har shugabancin kansa. Duka waɗannan abubuwan ya kamata mu yi tsoron Allah misali a cikinsu, domin Allah zai mana tambaya yadda muka yi wannan rayuwa. A ƙarƙashin wannan abin da ya muka ɗauko wannan ayoyin da suke dinga magana akan kada mu bi hanyoyin shaiɗan wanda zai dinga mana shigo shigo ba zurfi ne, sai ka shiga sai ka ga akwai zurfi. Abin da nake nufi, kamar yanzu misali wannan capital ɗin namu na Abuja, in Allah ya kai mu gobe Asabar akwai zaɓe na ƙananan hukumomi waɗanda za a yi a ciki. Abin da zan jawo hankalin musulmai a cikin waɗannan abin shaɓangar misali siyasa, kada ka yarda a matsayinka na musulmi ka je ka ci mutuncin wani ko ka kashe wani ko ka zagi wani akan wani sai yayi. In ka kuskura ka aikata wannan, ka ji tsoron faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban alima. Fassarar wannan ayar ta gabata kamar sati 2 da suka wuce lokacin da malam ya mana huɗuba akan kisar rai da makamancin sa kamar gabaki da. Ya ku musulmai, mu tsaya mu yi amfani da hankulan da Allah ya bamu, mu zaɓan makawunan mu shugabanni na gari, shugabannin da suke tunani mai za su faɗa ma Allah a ranar tashin alkiyama akan mulkin da za su yi, ba shugabannin da za su dinga tunani in na hau, in zan sauka ina da account nawa ne a cikin account ina, kamfanoni nawa nake da shiya misali a ciki, ba su ne za a zaɓa ba. A zaɓi shugabannin da in muna son mu samu ci gaba a cikin addininmu da kuma ci gaba a cikin ƙasanmu da kuma samun zaman lafiya a cikin ƙasanmu, to dole ne mu zaɓi shugabanni masu jin tsoron Allah wanda suke tunanin tambayoyin da za su ansa a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani shugaba ranar tashin alkiyama ko kuma mutumin da aka bashi rabon kayan mutane 10 a ranar tashin alkiyama zai zo gaban Allah a ɗaure da sarƙoƙi. Adalcin shi shine dai yanda ya raba wannan kayan shine zai kwance shi a gaban Allah ranar tashin alkiyama. To in muna son ƙasar mu ta zauna lafiya, mu samu ci gaba a cikin ƙasar mu, to dole ne mu tsaya mu zaɓa mu kawunan mu shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu wajen bautan Allah, waɗanda za su kiyaye mana dukiyoyin mu, su kiyaye mana rayukan mu, su sa ƙasar mu ta zauna lafiya, mu ji daɗin bauta ma Allah lafiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi misali a cikin wani hadisi yake cewa ya fi sauƙi da duniya ta gushe a gurin Allah madaukakin sarki da a kashe rai guda ɗaya. A ƙarƙashin wannan a yanzu wa'insu kafirai, kamar yadda zan misali alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda suke iddi'ai ko malamai ko kuma wani abu kuma wawaye mutane suna nan suna bibiyar su don neman kujerar mulki ko neman wani abu a gurin wani wanda ba za su nema a gurin Allah ba. Su wa'annan mutanen da ake zuwa gurin su ba za su iya ma kansu maganin sulai 5 ko kuma maganin abin nan, ba su iya ma kansu maganin komai, balanta ma su ma wani. Sai ku ga mutane masu hankali, manyan mutane wanda ake kallon su misali masu daraja a cikin gari, sai ga suna ƙoƙarin zuwa gurin su, su ne bokaye da masu duba da makamancin haka, suna ƙoƙarin karɓo sa'a a gurin su, su je su sa su a bawa matasa kuɗi, su je su sami wani su kashe shi, wani su yanka shi, wani su je su ɗibo faɗin jikin shi misali don a zo misali a yi musu sihiri da makamancin hakan. Wanda suke mu'amala da aljanu, shaiɗanun aljanu, wanda suka tattara kayansu, suka tattara abubuwansu a gaban Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suke ɗan wuta da sauran wasu da cikin mutane, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Akwai shayatinul insi wal jinni waɗanda suke ta'awun akan misali ɓatar da mutane da makamancin saukanin gabaki da. To a ƙarƙashin wannan, da shugabanni masu ƙoƙarin neman waɗannan kujeru ɗin misali da mabiya da makamancin saukanin, ku sani, qul allahumma malikal mulki, lalle mulki yana da Allah ne madaukakin sarki. Tanzilul mulka mimman tasha'u, shi Allah madaukakin sarki yana karɓan mulki da ƙarfi a gurin wanda ya so, kuma yana ba mu mulki ga wanda ya so. Sannan kuma Allah yana wato izu man tasha'u, yana taimakon wanda ya so, wato zillu man tasha'u, Allah kuma yana tabbatar da wanda ya so, biyadihi alkhair, duk da alkhairai suna hannun shi. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle shi Allah mai iko ne akan dukkan komai. Dan uwa, shugabanni na wanda suke shugabancin ƙasa, wani za ga misali a ƙarshe ƙasar ma ya abin da zai iya komawa ƙasar nashi, yana can gudun hijira, a ƙarshe a can zai lalace misali a wancan a wata ƙasa misali, ƙasar shi ba za ta iya dawo mai ba, kuma ya shekara aru aru yana shugabancin ƙasar. Gwamnoni nawa ne gwamna ya mulkin gwamna bayan ya gama jihar ta su gagare shi komawa? Ministoci nawa ne waɗanda za su yi aikin minista a wata jiha ko kuma a na federal, bayan sun gama komawa wannan jihar da ya yi minista ɗin misali ta gagare shi komawa? Daraktoci nawa ne waɗanda suka zauna a wasu ma'aikatu da wasu birane, sun zauna sun kasance daraktoci a wannan gurin, a ƙarshen rayuwarsu wannan inda suka yi darakci misali sai ya gagare su koma, sai ya gagare shi zama da makamancin haka nan gaba. Akan wannan ne za ka je ka sa a kashe wani, a ci mutuncin wani, a je a zubda jinin wani? Me za ka faɗa ma Allah ranar tashi da kiyama akan wannan abu? Za ka iya neman shi kana kan shugaban ƙasa. Shugabannin ƙasa muka yi a nan suna kan mulkin ƙasan sun mutu. Mun shugabannin ƙasa suna kan karagar mulkin ƙasa sun mutu. Misali akwai Sani Abacha, akwai Yar'Adua, Allah ya ji kansu. Gwamnoni nawa muka yi suna kan karagar mulki na gwamnati misali sun mutu. Yan majalisu nawa ne na ƙasa waɗanda suna kan kujerun suna sun mutu sun batta? Sanatoci nawa ne suna kan kujerun sanatoci sun mutu sun tafi sun ba su? Ministoci nawa ne suke kan kujerun minista sun mutu sun bashi? Daraktoci nawa ne suna kan kujerun daraktoci sun tafi sun ba su? Akan wannan za ka je ka sa a kashe wani, a tafiyar mu da wani rai wanda rai ɗin duniya za ta iya haɗewa misali da baki ɗanta, ba za su iya halitta ran ƙuda ba, ballanta ma ran ɗan adam. To wallahi ne hattara. Wannan duniya idan muka kuskura muka bi kuɗuwa shaiɗan, muka bi tsare-tsaren shaiɗan da riyarce-riyarce shaiɗan, to shaiɗan zai raba mu da Allah, kuma zai kasance domin shi a yanzu yana neman fasinja ne wanda za su tafi su je su dawwama a cikin wuta da shi da tawagar shi gabaki ɗaya. Muna fatan Allah ya kare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Shi ya sa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wa an Wahabi, kamar yadda wannan magana misali ta zo a cikin Kitabul Kaba'ir, wa an Wahab bin Manbaha qala, an karɓo wannan daga Wahabin ɗan Manbaha ya ce, qara'atu fi ba'd al-kutub, na karanta a cikin wasu littattafai na salaf, يقول الله عز وجل, الله مدوكي sarki yana faɗi a cikin hadisul qudusi, la ilaha illa ana, babu wani abin bautawa da gaskiya sai ni, laysa minni, baya tare da ni, man sahara, duk mutumin da yake yin sihiri, yake ba ma wani sa'a, ko kuma yake iddi'ai shi ya san wani abin da zai faruwa gobe, ba ni tare da shi. Wala man suhira lahu, kuma ba ni tare da mutumin da ya je aka mai sihiri ko kuma ya je aka mai duba. Wala man takahana, ko mutumin da yayi bokanci, wala man takahana lahu, ko kuma mutumin da ya je aka mai bokanci. Wala man tatayyara, ko mutumin da ya canfi, wala man tatayyara lahu, ko mutumin da ya je aka mai canfi, ya je aka duba mai sa'a, ko shi ne zai ci ko shi ne ba zai ci ba, wannan tafiya akwai sa'a ko babu sa'a a ciki. Duk waɗannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma Allah ya faɗi a cikin hadisin kudusi ba shi tare da su a ranar tashi alkiyama idan suka mutu da su gaba. To ɗan uwa, me za mu yi misali da wannan duniya wacce take ƙararriya, wacce take wulaƙantacciya, wacce take a yanzu da Allah zai mallaka maka Abuja da abin da ke cikinta, abin da za ka ci, abincin da za ka ci dai komai kuɗinka ba zai wuce ka ci misali plate ɗaya ba. In kaza ne kake ci, Kila bai suka ci kaza ko rage ta ko wani abu ne ba. Wani ma in kuɗi ya yawa, wani lokaci za a hana shi cin kifi, kitse, a hana shi cin nama, a hana shi shan madara, a hana shi kaza, a hana shi cin abu soyayye da makamancin haka nan gaba ki. To me amfani ta akan ta za mu tsaya misali mu ci gaba da mu nemi fushin Allah a kawunan mu? A kanta ne za mu tsaya muna ta wahalar da kawunan mu, ba za mu je mu nemi aljanna ba wanda Allah maɗaukaki take cewa sari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ardi uiddat lil muttaqin ba? Ku yi rigegeniya, ku yi sauri wajen aljanna wacce take filinta, floti ɗinta misali kamar faɗin sammai da ƙasai, wa iddatu lil muttaqin, wanda Allah ya tanadar maka mutane waɗanda suke masu jin tsoron Allah ba. Ba za mu nemi ta ba, mu nemi aljannan da in ka shige ta innaka la tazma'u fiha wa la ta'ara, gurin da in daga ran da ka shiga ba za ka sake jin ishi ba, ba za ka sake rasa abin da za ka sa ba a ciki, sai dai babu wani ibada, sai dai ka ci ka sha ka zauna misali ka ji daɗi misali a cikin ta ba, duk abin da kake so. Walakum fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Daga cikin ta misali akwai abubuwan da rayuka suke so da kuma abin da ido ya kalla abin yana ba shi sha'awa ba. To ɗan uwa, wannan dai tunatarwa ne misali a gare mu. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Duk mutumin da ya ga dama ya yi amfani da shi, wanda kuma bai ga dama ba ya yi abin da ya ga dama. Allah ya saka cewa inna a'tadna lil-zalimin naran, lalle mu Allah mun tanadar ma da azzalimai irin wata wuta a haqa bihim suradiquha, wacce take kewaye su da azabarta da makamancin sa kuma da baki da. A ƙarshe, abin da shafi ɓangaren misali zaɓuɓɓuka da makamancin haka ne, ɗan uwa, shawarar da nake ba mu kowane lokaci, kada ka yadda ɗanka ko ƙaninka ko wanka misali ya je a yi faɗa da shi. In kana da abin da za ka je ka zaɓa, ka yi tunanin mutumin da zai amfane ka, amfani addinin ka, amfani ƙasarka, ka je ka zaɓe shi. Kuma muna fatan zaɓuɓɓukan nan da za a yi, Allah ya bama duk mutumin da yake da ƙalbin salim, yake da zuciya mai kyau, yake da manufa mai kyau da addininsa da musulmai da ƙasarsa da al'umman da zai mulka. Muna fatan Allah ya bashi, muna fatan Allah ya bashi. Wanda kuma yake da manufan akasin haka, Allah kada ya bashi. Shi ne addu'a. Duk mutumin da yake son ci gaban ƙasar mu ta zauna lafiya, a kawo mana ci gaba a cikin ƙasar mu, ai waɗanda za su investment a cikin ƙasa domin a rage matasa marasa aikin yi a cikin ƙasa, waɗanda za su nemi dukiyar misali a cikin ƙasa, su zo su kashe ta a cikin ƙasa domin a rage matasa marasa aikin yi a cikin ƙasa. Allah ya ba su, Allah kuma ya taimake su, Allah kuma ya yi mana jagoranci akan abubuwan da suke gaban mu. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم ول خيارنا ولا تول شرورنا. اللهم ول خيارنا، اللهم ولنا خيارنا، اللهم ولنا خيارنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka raba mu aikin da nashi na duniya da lahira. Allah ka kyautata ƙarshen mu. Ɗan uwanmu da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.